Mutum ya rasu, duk wata hanya da yake samun lada, ladan ya tsaya sai ta hanya uku. Ya ce waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari da ke mai addu'a. Samun ɗa nagari a wannan zamanin yana da wahala. Saboda me? Because of social factors. Ba ka ɗauki ɗanka kasa a makaranta ba? A can a makarantar sai a ce, a kai babanka ya mutu ya bar kuɗi, kuma har yanzu kake zuwa makaranta a acaɓa? Haba, ai ni ne kai zanta da bala'i ne. Aha, yanzu duk tarbiyyar da kai mai, ya je ya samu wani ya buga kanshi, ba ta addu'a ka yake ba, sai je ya haɗa kai da wasu, sai a tafi kotu, shi kawai a raba gado a bashi nashi. Me yasa? Shi kawai yana son yanzu rayuwar shi ta gyaru, ba ta kai yake ba. Annabi ya ce waladin salihin ya lahu, ɗa nagari in yi maka addu'a kana kabari, sai ka ga lada an turo maka. Ɗa nagari ya maka sadaka, sai ka ga an danno maka lada. Ɗa nagari ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina rijiya, ya sadaka ruwa, ya sadaka abinci, sai a turo maka. To amma 'ya'ya nawa ne nagari da in ka mutu za su tuna da kai? Dan da wannan hadisi malaman tarbiyya suka ce ake iya gane nagartar ɗa shine bayan mutuwa uban shi, yaya yake da addu'ar uban, yaya yake ba da muhimmancin sadaka ga uban shi, ya yake ba da muhimmancin wajen gina masallatai, makarantu, rijiyoyi, dafa abinci, ba da ruwan sha. Manzon Allah ya ce khairu sadaqa shurbatu ma. Sadakar da tafi kowace daraja ita ce ka ba da ruwa makwarwa guda. Dan uwa, ka je ka sai fiyo wata jaka guda, ka je ka ba da ₦20 a saka maka shi a firij ya sanyi. Ƙarfe 6:30 ka bi musulmi kana raba musu, kana cewa ga sadaka ta tafi zuwa ga kabarin uwata. Jama'an musulmi, sadaka ce wannan, ku karɓa ta tafi zuwa ga kabarin ubana. Jama'an musulmi, wannan ku karɓa ku ci, Allah ya kai lada ga kabarin iyayena. Yin haka alama ce ta cewa kai ɗa na gari ne da manzon Allah ya ce waladin salihin yad'u lahu. So nawa ka taɓa yin wannan? Yau mahaifinka shekara shi nawa da rasuwa? Mahaifiyarka yau shekara ta nawa da rasuwa? Wani ma bai san mahaifan nashi ba, sun mutu yana ƙarami. Har yanzu akwai girman haƙƙi a kansu dangane da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana. Ka koyi ilimi, ka rubuta, ka karantar, ka amfanar. Ko ka mutu wani ya amfana da wannan ilimin, kana kabari sai ka ga an danno maka lada. Sai annabi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko sadaka mai gudana.